Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأبي عبد الله الحسين عليه السلام. A matsayinka na mai wa'azi ko mai muhadara ko kuma mai jawabi ko mawaƙi a makarantar Ashura, yana da kyau duk abin da za ka danganta ko za ka jingina shi ga halalar Imam Hussein alaihi salam, ko kuma za ka jingina shi ga hadisa ta Karbala ko a waƙi'a ta Karbala, abin da ya faru a Karbala na daga ruwayoyi, daga abin da aka rawaito, yana da kyau ya zamanto ka dogara da majingina wadda take ingantacciya ko abar dogara a wajen malamai da magabata. Ya zamanto cewa duk abin da za ka faɗa a cikin waƙarka ko jawabinka, ya zamanto kana da madogara. Idan ruwaya ce, zamanto madogararta abar lura ce, wato ta kasance daga cikin littattafai da ake dogara da su ko ake lura da su. Idan kuma wata kalma za ka faɗa ko wani hadisi ko wani abin da ya kama da haka, ka jingina shi ga Imam Hussein alaihi salam ko ga wannan waƙa ta Karbala, ya zamanto cewa ya fito daga ingantacciyar maɓuɓɓuga da ake dogara da ita a irin wannan babin. Kar ya zamanto mutum cewa yana waƙa ko yana jawabi ko yana bayani ko yana muhadara, amma yana ɗebo maganganu ko yana ɗebo jawabai ko yana ɗebo afkar da tunaninnukan da yake sakawa a waƙa ko a cikin jawabansa da kamar dogara waje ba a dogara da ita a cikin irin waɗannan babuka. Shi yasa malamai tsawon shekaru aru-aru sun wato gajiyar da kansu, sun tafiyar da lokacinsu wajen tantance al'amura da suka shafi wannan hadisa ta Karbala da waƙi'a ta Karbala, da kuma wato tattara littattafai da bayanai a cikin littattafai sanannu da ake dogara da su. Yana da kyau idan mawaƙi ne ko mutum wato mai jawabi ne ko mai muhadara ne ko mai wa'azi ne, ya zama yana lura da kyakkyawan maɓuɓɓuga daga ina yake ɗebo jawabansa ko tunaninnukansa ko bayanansa a cikin waɗannan littattafan da suke sanannu, sawa'un littattafai ne na maƙatil ko littattafai ne na magazi ko littattafai ne na hadisai, ya zama ya dogara da su yana bayani. Kai zamanto yana dogara da abin da ya shafi yawan kawo mafarkai ko kuma labarai da ba su da tushe ko kuma abin da ya kama da haka na abubuwan da suka fi kama da tatsuniyoyi. Yin hakan zai zamanto matsala ne babba. Ya jingina waɗannan abubuwan ga makarantar Ashura zai shawwa makarantar Ashura, ya sa a yi makarantar Ashura mummunar fahimta ko ya yi mata mummunan fenti a idon mutane, musamman wanda ba su fahimci al'amarin ba. Dole mutum ya zamanto ya dogara, ko da ba shi ya yi ta haƙiƙi ba ko ya tashi ya bincike, to ya dogara da maganganu da bincike na ahalin ta haƙiƙi da wato ainihin tadƙiƙi a cikin abin da ya shafi irin waɗannan matsaloli. Ya zama yana da magabata a cikin duk abin da zai dogara da su ko ya faɗa. Duk abin da mutum yake so ya faɗa, duk abin da mutum yake so ya isar na saƙon Ashura, ya zamanto cewa yana da madogara wadda yake ba waje ake dogara da ita. Domin sau da yawa akwai abubuwa da yawa da an rubuta waɗanda ba su da tushe, akwai abubuwa da yawa da an faɗe su waɗanda ba su da tushe. To dole ya zamanto wato mutum ya buɗe idon basira a cikin yayin jawabi ne ko waƙa ce ko abin da ya kama da haka. Idan mawaƙi ne, zamanto cewa yana komawa ga waɗanda suka kasance asali a cikin makarantar Ashura a harkar waƙa tun daga zamanin a'imma alaihi salam. In baitoci ne na waƙa, in duk abin da yake so na bajinta, wato da ƙure tunani da sa juyayi, to ya zama yana da wato madogara ko ya zamanto yana da magabata da zai koyi da su tun daga zamanin a'imma alaihi salam. Akwai mawaƙan da sun kasance suna karanta waƙoƙinsu na juyayi da ma'atim a gaban a'imma alaihi salam, irin waƙoƙin da Ibn al-Khuzai, irin waƙoƙin Asaid al-Himyari da waɗanda suka zo bayansa, irin waƙoƙin su Kumait, irin waƙoƙin su wato al-Khulai'i, irin waƙoƙin su Asaid al-Murtaza, irin waƙoƙin Sharifur Radi da waɗanda suka to har baya baya, irin sa Asaid al-Haidar al-Hilli, Asaid Ja'far al-Hilli. Ire-iren waɗannan sanannu ne da waƙoƙin suke cike da alhini da bayanai waɗanda sun kai makura wajen yin bayanin mazlumiya Ashura da Ahlul Bait alaihi salam. Haka in mai jawabi ne ko wanda zai kasance ya yi muhadara ne, akwai littattafai da aka wallafa su tun tsawon sama da shekara 1000, ababen dogara, ya zamanto su ya sanya marja'insa, masu irshadinsa, ko littattafai waɗanda muhaƙiƙai irin na zamanin na suka rubuta, ya je ya neme su a inda mahallinsu yake. Wannan shine yake da muhimmanci, domin ƙadiyya ce mai hatsari. Duk abin da mutum zai jingina wannan ƙadiyya ta Ashura ko ya jingina Imam Hussein alaihi salam, dole a sa ladabi, dole a sa ta haƙiƙi, dole a sa bincike mai kyau, dole a sa tantancewa.
Ba mutum ya ɗauko wato abin da ya shafa abubuwan da ake yaɗawa ko wasu littattafai da ba a dogara da su ko wasu irin hadisai da ake yaɗawa a Facebook ko a abin da ya kama da haka, waɗanda in ka duba za ga ba su da asali, kawai ana rubuta a duba littafi kaza ne. To dole mutum ya zamanto ya ankare a matsayinsa na ba Husaini ko a matsayinta na ba Zainabiya ko a matsayinsa wanda yake da koyi da Imam Husaini alaihi salam. Mafi hatsarin irin wannan kadiyar, idan ya zamanto cewa mutum da gangan yake ɗauko wato wasu abubuwa da basu tabbata bai jingina su ga Imam Husaini alaihi salam ko ga wannan hadisa, bayan shawwaha wato ɓata surar kadiyar da zai yi a idan mutane. To babban laifi ne yin ƙarya ko kuma jingina abin da mutum ya san bai tabbata ba ko ba daidai bane da gangan ga imami masumi. Kuskure ne babba wanda da azumi yake, idan ya jingina wannan abin da ƙarya, ko ba komai azumin sa zai karye, sannan kuma ya aikata babban laifi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin masu ziyarar Imam Hussein a gidan duniya da karɓaɓɓiyar ziyara, sannan ya sanya mu a cikin cetonsa a gidan lahira, ya sanya mu a cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai kalle su a lahira cikin masu yin kuka da juyayin kisan al-Imam Hussein alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.